Dai ku ce ba ku san rikici ya balle tsakanin Atiku Abubakar da Peter Obi ba a halin yanzu. Kan taƙaice muku ma dai, sabuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ɗau zafi a halin yanzu. Biyo bayan interview da Peter Obi ya saka ke cewa fa shi zai fito takarar shugaban ƙasa a shekarar 2027, wanda kai tsaye hakan ya sa fa mutanen jam'iyyar ADC, wato na haɗaka, suka ce fa Peter Obi ya munafurce su. Domin idan ba ku manta ba, taron da suka yi fa ya je halarci taron tsamo tsamo ya je wajen. Sai kwatsam shekaran jiya aka ya saki interview fa inda yake cewa fa zai fito takarar shugaban ƙasa. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga yadda labarin ya kasance. Idan ba ku manta ba, taron da aka yi na jam'iyyar haɗaka fa kowa yana magana wa zai fito takarar shugaban ƙasa, wa zai fito mataimakin shugaban ƙasa. An san dai Atiku Abubakar ya kwashe shekara shekaru yana fito takarar shugaban ƙasar Najeriya baya ci, kuma Peter Obi mabiya bayan sa fa so suke takarar shugaban ƙasa. To ganin Peter Obi a wajen jam'iyyar haɗaka fa, mutane suna tunanin da cewa fa kamar zai wa Atiku mataimaki. Da labari suke nufa, an ce zuwa ya ji bayanan sa ya nuna kamar yana tare da su. Sai gani aka kwatsam ya fito ya saki interview da cewa fa yana fito zai fito takarar shugaban ƙasa. Suka ce muku interview na shi yanzu ya jawo sabon cece kuce, domin mutane da sun ce fa yayi kaurin suna a surar gwamnatin Babura Tinubu, amma kuma daga an tambaye shi masala a misali ta wutar lantarki fa ya kasa ba da ansa, yana ta faman kwana-kwana. Sannan kuma an yi masa tambaya akan Nnamdi Kanu da kuma 'yan ta'addan Biafra, ko in ce wanda gwamnatin Najeriya ta yi lakabi da 'yan ta'adda. Kuma ɗazu-ɗazun nan tsohon gwamnan Anambra Soludo yake cewa fa kashi 99 na 'yan ta'addan da ake kamawa a ɓangaren Inyamurai Najeriya fa 'yan kabilar Ibo ne, kamar yadda kuke gani da idanuwanku. Amma da aka yi Peter Obi tambaya shin 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda bane ba, aka tambaye shi akan Nnamdi Kanu ya kasa bada ansa. A interview Peter Obi ya tabbatar da cewa fa zai gyara Najeriya a tenuwar farko, wato shekara 4. Amma fa yayin da wasu ke ganin da cewa Peter Obi an tambayoyin ba, masoyansa suna ganin da cewa fa dan jaridar ne ke so ya sa masa magana a bakin shi kuma ke kaucewa. Al'ayi halin ɗaya daga cikin babban masoyan Peter Obi, wato Kenneth Okonkwo, ya fito ya shaida Peter Obi da cewa fa shi a zaɓen 2027 faɗan Arewa zai zaɓa. Don haka idan har Peter Obi yana so ya yi shi fa, to ya haɗa kada ta Atiku Abubakar, ma'ana ya zama mataimakin Atiku Abubakar. Amma babban abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa wannan haɗakan ma ta yi kuwa? Mu dai Allah subhanahu wataala ya ba mu shugabanni na gari. Allah sa mu dace.